الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 23 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 11 ga watan Mai shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Taimiyya, Allah madaukin sarki ya gafarta mashi, a inda in ba manta ba mun karkare karanta manzuma na wannan babban malami, Manzumatin Lamiyya, tare da sharhin da aka yi ma wannan littafi a bisa turba na malaman farko. Muka yi alkawari tun ranar fara karatun littafin da cewa za mu jinkirta tarihin Shekul Islam don mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ya zame ma littafin baya a matsayin muƙaddima, shimfiɗa da sharan fage ga littafin da za mu sa na gaba na tana Ibn Taimiyya. Mun ɗauko zungureren tarihi na Shekul Islam domin mu haskaka rayuwanmu da rayuwan shi, mu ɗau ababen izina dangane da irin yanda ya rayu tare da sarakunan zamani da malaman zamani da kuma al'umman da ya rayu a cikinsu. Mun ɗauko tarihin a cikin Rijalul Fikari wa Da'awati fil Islam na Allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. In ba manta ba, salon wannan tarihi sai ka karanto littattafan da suke ko kasusuwan da muka karanta a baya. Yau dai kai tsaye za mu ce fi Dimashq. Me ya faru ne sanda iyayen Ibn Taimiyya suka yi hijira don su guje ma bala'in Tatarawa? Mun ji cewa littattafansu a keken kura suka zuba, babu dabbobi wadatattun da za su ja keken kuran, su da kan suke jan abinsu da hannu da ƙafa, kuma Tatar sun biyo su da gudu. Haka waɗannan manyan malamai suka sheƙa da su da matansu da kuma ƙananan 'ya'yansu. Daga cikin 'ya'yan da aka yi wannan gudun fanfalaki da shi domin gudu da addini da mutunci da rayuwa akwai Shehul Islam Ibn Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi Abul Abbas, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Iyayen shi sun bar garin Harran sun nufo Dimashq Sham saboda abin da muka riga muka ambata a baya da cewa sun ƙi tafiya Iraki ne saboda Iraki sansani ne na mamayan Tatar, amma Dimashq Sham tana ƙarƙashin jagoranci da mulki ne na sarakunan ƙasar Masar, kuma a wancan lokaci waɗannan sarakuna suna da kyakkyawan tasiri, suna da ƙarfin faɗa a ji, kuma akwai kyakkyawan tsaro da Tatar suke tsoron afka ma yankin da waɗannan sarakuna suke jagoranci. Mala yake cewa iyayen Ibn Taimiyya sun iso Dimashka. Mala ya ce wa ma kadat hazila usra al'almiya tasilu ila Dimashq hatta sha'a khabaruha fi awsatin nas. Wannan tawaga na malamai, family Wanda wannan iyali suka shahara da ilimi da addini. Isowansu garin Dimashq ke da wuya, babu daɗewa labarin su ya yaɗu ko'ina a cikin mutane cewa ai ga alherin da suka zo da shi, ga darajoji, ga ƙima, ga abubuwan da suka zo da shi na karatu. Shi yasa in kana da ilimi ko ba sai ka tura 'yan kora ba. Mun gano wannan? Shi mai zuma har gida aka bi na yi. Idan ka ji bambadanci da talla, to maɗi ne, siga ne kawai ta sha wuta ake ƙoƙarin tallanta da sunan zuma. Idan da abin bayarwa, ba sai ka tura maza ko mata suna zuwa suna tallanka cewa kana da kaza ba. Wallahi idan bawa ya sa tsoron Allah a cikin ilimin shi, yana kwance a ɗaka, sai Allah maɗaukin sarki sai ya yaɗa shi. Ina maku rantsuwa da Allah, akwai malaman da a yanzu a zariyan nan so suke a san su, so suke su suna, so suke su karɓo, amma suna ganin abin ba zai yiwu ba sai sun zagi mai shago, sai sun ma mai shago ƙarya, sai sun mai ƙage, sai sun ci mutunci, sai sun yi kaza. Kuma na rantse da Allah ba inda za su, saboda manzo Allah bai zagi kowa ba ka san shi. Ka biyo duk wani wanda ya bi tafarkin manzan Allah haka yake. Shi mai shagon da aka san shi waye zaga? Kun gano wannan da kyau ko? Irin wannan addinin da mutane suka ɗauko na jabu, ku rabu da su, ba inda za su. Kuma wanda ba ka zato sai ka same shi a cikin wannan. An gano wannan da kyau ko? Yanzu ɗazu nake tattaunawa da wani bawan Allah a Gabon, muna yana ma wasu tambayoyi na addini, sai ke cewa a cikin karatunka da kai na Ahkamul Jana'iz na Muhammad Hassan, har karatun ya je Gabon. Ba mu kai ko'ina ba, ya ce ya ji Albani ya yi wannan bayanin da kake a cikin nashi ƙasar ɗin. Don Allah malam, wani na zaga karatun ya kai? Wani na ci mutunci karatun ya kai? Wa na ɓata karatun ya kai? Kuna gano wannan da kyau ko? Gabon fa. Kaga mai ƙoƙarin zagi Allah aiki ya gan shi, yamma zai tara kuɗin mota ya tafi can, ga wasu can sun karɓa. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Ka ji wanda ya ce wa ma kadar hazil usra, waɗannan family na Ibn Taimiyya, usratul ilmiya, family ne na ilimi, iris tasili ila Dimashq, su iso garin Dimashka, hatta sha'a khabaruha, labarin su ya yaɗu ko'ina, fi ausatin nas, a tsakankanin mutane. Kun gano wannan da kyau ku? Mala ya ce wa kada kana ashabul ilmi arifina bismi Abil Barakat Majduddin Ibn Taymiyya wa amalihi. Wa kada kana ashabul ilm, a wannan lokaci malamai, ɗaliban ilimi, masu sha'awan ilimi, arifina bismi Abil Barakat, waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ɗaga su aka san su da ilimi, musamman Abul Barakat Majduddin Ibn Taimiyya wa amalihi, kama kana Abdulhalim Ibn Taimiyya ma'arufan bainahum bi ilmihi wa fadlihi, kamar yadda aka samu shi mahaifin Ibn Taimiyya, Ahmadu ɗan Abdulhalim, shi to Abdulhalim ɗin mahaifin Ibn Taimiyya, mala yake cewa ma'arufan bainahum, ya zama sananne ne tsakanin al'umma, bi ilmihi, da irin ilimin da Allah madaukin sarki mai baiwa, wa fadlihi, da kuma tarin falalan da Allah ya mashi. Wa ma hiya illa bid'atu ayyamin, ba su zauna a wannan gari na Sham ba sai 'yan kwanuka. Iz ba da Abdulhalim yudarrisu fil Jami'al Amawi, nan da nan mahaifin Ibn Taimiyya ya fara karantarwa a babban masallacin juma'an Banu Umayya. Wa fi darul hadisi sukriya, Kuma ya fara karantarwa a Darul Hadisu Sukuriya. Wasaran marji'at talaba, nan da nan ɗalibai sai ya zama shine marji'insu. Duk abin da ya kai ya komo ya taso, ɗalibai za su ce a je wajen wane, ai wane ya ce, kamar yadda wane ya ce. Irin yadda ka san Mala Albani, Allah maɗaukin sarki ya mashi karɓuwa a ƙasan nan. Duk abin da za a faɗi ne ilimi, sai a ce mai Albani ya ce. Kun gano wannan da kyau ko? Haka Albani na sama, Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya mai wannan karɓuwan. Argumanta yana da magabta, har littafi aka rubuta sun timeme Al'albani akhta'uhu wa shuzuzuhu, wai kurakuran Albani ne aka tara a ciki da kuma shuzuzin da yake yana makan shi tufka da warwara. Yanzu wannan ya sa Albani ya zama ba shine Albani ba. Kafin fara karatun Ibn Tarihi Ibn Taimiyyan nan, sai na kawo muku littattafai da aka zagi Ibn Taimiyya ai. Daga ci akwai Min Aqtabil Kazzabin. Udubi shine na kololuwa, to yana daga cikin manyan-manyan makololuwar makaryata a duniya, wai Ibn Taimiyya. Za ka zo ka ji makaryaci ne kuma mai gaskiya ne. Da yawa haka za su mutu da alhakin mutane. An sa ku kuna yin abu ba tare da ilimi ba. Za ka zo ka ji irin yadda ɗaliban ilimi suke, sai ka auna da irin naku ɗaliban ilimin da malaman su haka suke. Malami ya zama ɗan oda. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mala yake cewa ulama'ul mazhabil Hambali da kuma manyan malaman mazhabin Hambalawa gaba ɗaya zuwa suke tsaron ƙofar da kansu don su sami ilimin da za su karantar da nasu ɗaliban. Wa haka za lam tash'ur hazil usra fi hazal balad al jadid bi ayyi gurbatin aw wahsha. Family na Ibn Taimiyya a wannan sabon garin da suka iso na Dimashq ba su ga wani abu na bakunta ko kuma a nuna masu shan bamban ko su ji damuwa don sun canza gari ba. Ka san bakon ya zo gari, za ga kaffa kaffa da ɗare-ɗare ke ko? To su ba su yi haka ba. Sun zo da abin zaman garinsu, abin da suka zo da shi mutane suna buƙata. Suka zauna suka yi ta karantar da al'umma, al'umma suna na ɗan ilimi, ana ta yawo da ilimin ko'ina. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wantaha Ibn Taimiyyata Sagir min hibzil Qur'an al-Karim fi waqtil mubakkir. Ibn Taimiyya ƙarami, kaga mahaifin shi ne Ibn Taimiyya babba. Ta daidai wannan lokaci shi Ibn Taimiyya namu, Ibn Taimiyya ƙarami, ka saka mala Albanin yana karatun a Kamul Jana'iz, sai ce kalal Albani, Albani mai littafi ya ce. Sai ce kalal Albani, Albani mai karatu ya ce. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wantaha Ibn Taimiyya Sagir, Ibn Taimiyya ƙarami ya ƙare min hifdhil Qur'an, wajen haddan Alƙur'ani mai girma, fi waqtin mubakkir, tun yana ƙaramin yaro. Za mu zo mu karanta, za ku ji yana ɗan ƙaramin yaro, ƙarami sosai, ya haddace Alƙur'ani. Washta gala bi dirasatil fiqh wal hadis, ya shagala matukan shagala da dirasa na Alƙur'ani a fiqhu wal hadis da kuma hadisai, wa ulumil arabiyya da kuma ilmomin Larabci. Waɗannan abubuwan ko suna daga abin da ya kamata a tsayo waje ga an karantar da 'ya'yan musulmi. Abu na farko shine alfiqhul Islami, a karantar da mutane yadda za su fahimci ilimin fiƙihu, yadda za su bauta ma Allah ba tare da matsala ba. Na biyu, a karantar da su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan sai ilimin Larabci. To duk waɗannan abubuwan za su biyo bayan me? In Alkur'ani ya samu. To amma abin takeici malam, yanzu mutane gaba ɗaya ba wannan ke gabansu ba. Kun gano wannan da kyau ko?
Yanzu ji yadda 'ya'yan musulmi yawo kawai suke yi. A waye gari a ce yaro ya zauna ya koyi karatun Alkur'ani ya iya, wannan bai damu da bai dame shi ba. Ibn Taimiyya ya haddace Alkur'ani ko balaga bai yi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ya haddace shi duka ya iya. Sannan kuma ya tinkari fiqihu da hadisi da ulumul arabiyya. Yanzu kai mahaifi, tsakaninka da Allah, wani ƙoƙari da himma kake yi a ce ɗanka shi ma ya haddace Alkur'ani, ya iya Alkur'ani? Tsakaninka da Allah, kana binciken ilimin fiqihu da hadisi wanda yake zuwa ake koya mai a makaranta? Ko baka iya ba, ce mai ya biya ka ji. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Ma al'umma ba ruwansu da wannan. Wa kana yahduru khilal zalika ragam sigiri sinnihi. Tare da haka, duk da Ibn Taimiyya yaro ne ƙarami, yana halattan manya-manyan majalisar tadris, majalis ne karantarwa, wal wa'azi, da wajen wa'azozi, inda walidihi, a wajen mahaifin shi. Za ku zo ku ji hikiman ƙananan yara a riƙa zuwa da su majalis irin wannan. Sau da dama duk wanda ya san da ya san ina kira akan cewa irin matasa irin waɗannan zamanto dukkanin majalis na ilimi an kwaɗaitar da su suna zuwa. A lokacin da nake faɗin waɗannan abubuwa, cewa ake wai ai ilimin ya yi masu yawa, ai ba za su iya ɗauka ba, ai kaza, ai kaza, ai kaza, kuma ƙarya ne. Za ka zo ka ci wanda yake faɗa haka shi malami ne. A ɗaya hannu kuma akwai wanda su a tunaninsu ina cewa ne a zo da irin waɗannan yaran don na ci zamani da ku, na zama na karantar da ku, su ma yaran su kalle na a matsayin malami in karantar da su, su kuma waɗannan so suke su yi malamai da waɗannan yaran. Sai aka waye gari sai suka yi ma yaran hassadan ilimin da zai buɗe ƙwaƙwalwansu kamar yadda za ka zo ka ji Ibn Taimiyya ya samu. Sai suka tara waɗannan ƙananan yaran suka riƙa koya musu tsiwa. Sai aka waye gari ba su ga addini, ba su ga adila, ba samu abin da ya kamata ba sai hayaniya. Shi yasa kuma in haka kuka tasan mako, to wallahi haka za ku ƙare, ku ci amanan addini, ku ci amanan ɗaliban ilimi, ku ci amanan iyayensu, ku ci amanan kanku. Ina fatan mun gano wannan da kyau. In kana ƙoƙarin wai karwa ne ya zama duk gari ana ce mai malam, ko shi ne ya mamaye malanta kaza, wa gaya maka zai kai wannan shekarun bai mutu ba? Wa ya ce ba za ku taso tare kuna malanta kai da shi ba? Wa faɗa haka? Yanzu kamar ni ina karantarwa, ɗalibai na zuwa majalisi na sanda mala yake karantarwa, ko malami na ne, majalisin shi bai kashe nawa ba, nawa bai kashe nashi ba. Haka Allah maɗaukin sarki yana wannan. Shi yasa kar ku sa ma kanku hassada da ganin cewa dole dole sai na yi abu yanzu. Ba mamaki sanda malantanka za ta karɓi ta suna, ƙila sai nan da shekara 50 masu zuwa, lokacin kana ɗan shekara 80. Haka Malam Abubakar ya zauna ya ta biyayya gaban Malam Abubakar Gumi. Duk da Malam Abubakar kowa ya san sama da shekara 40 baya malami ne, ana sa shi a gidan rediyo ma yana wa'azi. Yana nan yana ta biyayya gaban Abubakar Gumi, yana ta biyayya, yana ladabi gaban Abubakar Gumi. Masu tsiwa suna ta tsiwa, suna gaya ma Abubakar Gumi miyagun maganganu da raddi iri-iri, kowa ya san su. Ana nan Abubakar Gumi ya kwanta ya mutu, an yunƙuro sai kowa ya ce ba wanda ya dace sai wa? Sai Lawal Abubakar. Duk da suna ganin Lawal Abubakar ɗin bai dace ba, bai cancanta ba, bai waye, aka da ya sa shi. Haka ya mutu cikin rufin asirin shi. Haka sanda Abubakar Gumi ya Lawal Abubakar ya rasu, sai ƙara yunƙurowa a guje su dai a sa su. Inda aka yi masu lalata sai aka ja ka ɗauko wani matashi a ƙara sawa. Kun gano wannan da kyau ko? Wanda kaga tsiwa da rashin kunya, Allah ba abin da yake kai mutum sai baya. Kun gano wannan da kyau ko? Bayan da yake kai mutum dukkan auna irin waɗannan abubuwan ina suka ji. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kare ne kawai sarkin rashin kunya, mai gidan shi ya ce aboki ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai mala yake cewa wa indal ulama, kuma yana zuwa wajen manyan malamai fi hilaqihim, A inda suke halka na ilimi. Yanzu waɗannan yaran suna halartar majalis da muke yi, kuma suna zuwa makarantun islamiyyinsu. Bari nan gaba su karatu da su da waɗanda ba sa zuwa irin nan, su miƙe waɗannan za su karantar, ka ji irin yadda za su karantar cikin fasaha da gogewa, saboda sun ji labarin ilimin da ƙoƙarinsu da ƙwazonsu da lokacinsu ma bai kai wajen ba. Mun gano wannan da kyau ko? Haka ya faru da mu fa, sanda muke zuwa gaban Malam Albani muna karatu, wallahi muna ƙananan yara ne fa. Akwai lokacin da ɗaya daga cikin malaman garin nan, don zan ce malaman garin nan don su ne 'yan izalan farko a Sabon Gari, ina zaune a ajin Alhaji Abdullahi Gurgu mai agogo da ke Muciya, ku je ku same shi. Ya ce, "Malam Albani, ka ga waɗannan yaran da ke karantarwa?" Ya ce, "Wallahi ba su ya kamata su samu wannan ilimin ba." Ya ce, "Malaman garin nan ne, amma malaman garin ba za su zo ba saboda sun raina ka, sun raina karatun." Ya ce, "Amma nan gaba to akwai wani sha'ani da zai faru." Ya faru ko bai faru ba? Yana ma kan faruwa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Suna nan da ransa su, ba wanda ya mutu, malam ɗin ne ya mutu. Yau ga sha'anin yana ta faruwa. Duk malaman gari kun haɗu kun haɗe ma mutum ɗaya kai, kuma har yau kuna ta kokowa kun kasa kai shi kar. Ku gano wannan da kyau ku? Har yau kuna ta kokowa kun kasa kai shi ƙasa. Kuma wanda yake jagorantar wannan kokowa an haɗa shi da littafi ɗaya yana ta dibi-dibi har yara sun gane bai iya ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mu ko littafin mu ne muka ce yayi, amma mu a ba mu littafin ka ga yadda za mu sarrafa shi. Wannan shukuran la fakharan. Ka tsaya ma ka yi wajibul manzil ɗinka, ka koma ka sa kanka akan abin da wani yake yi wanda san bai damu da kai ba. Kuma duk abin da suke wai shine wai ina wane yake samun rayuwa tabbatacciya, ingantacciya. Haka za ku yi ta yi kuna wahala magulmata. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Mala ya ce wai sharikuhum fil muzakarat, kuma yana musharakantar malamai wajen muzakaran ilimi al'ilmiya. In an zo ana tattauna matsaloli na ilimi, za ga Ibn Taimiyya shi ma yana ɗan sa baki ana taunawa da shi. Yasa lokaci na jefa matsala a nan, in na ga mutane wasu ja baki sun shiru, mamaki suke bani. Ka ba da contribution ɗinka. Kun gano wannan da kyau ko? In ba daidai ba ne a gyara maka. Haka ake yi. Dan ba cewa aka yi wai wanda ya zauna kan kujeran karantarwa ya fi kowa da ke wajen ilimi ba. Ai ba haka ai. Yanzu haka akwai wani yana nan zaune a wajen karatun da ake karantawa, da zai samu wannan daman hawa kujeran ya maimaita, sai ya yi abin da malamin bai yi shi ba. Dama ce Allah ya mai wata hazaƙa da ilimi da baiwa wanda mai yiwa bai mawana nan ba. Kun gano wannan da kyau ko? Wani kuma za ga yana kurin ya iya, in an ce juje ka yi, madadin ya tattara sai kuma ya watsa su. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Dole harkan ga ana haɗa ta da ƙarya, ana haɗa ta da kaza, ana haɗa ta da kaza. Wannan abun ba daidai ba ne. Mala ya ce allati kana sababan litausiya akalihi, wannan ya taimaka wajen yalwata hankalin Ibn Taimiyya al-akhas. Kun gano wannan? Kasan in kana tare da manya, kana tare da tsaffi, kana tare da waɗanda suke gaba da kai, yannanka, kawannanka, baffannanka, in hankalinka bai kai waje ba, su suna cincida ka kai wajen nan. Za kana da kaifin basira, kana da ƙwazo, kana da himma. Shi sa ga Abdullahi dan Umar abin da ya same shi kenan. Kun san an so a ma Abdullahi dan Umar shigo shigo ba zurfi irin yadda aka yi wasu wawaye. A lokacin da Mu'awiya ya naɗa ɗan shi a matsayin waliyil ahad, shi ya fara wannan aikin fa, in na mutuwa ne gaje ni, ya ƙaddamar da shi. A wannan lokacin ba wanda ya kai Abdullahi ɗan Umar dacewa da cancantan ya zama. Shi ya kamata ya zama khalifa bayan Mu'awiya, in wannan bin cancantan ne. In duk an cire su Husaini, su wai har su Husaini ba su kai Abdullahi ɗan Umar ba. Ba irin yadda ba a je an samu Abdullahi ɗan Umar a tunzura shi a ziga shi ba. Ya tashi je ya sami yayar shi, ta ce kul kar ka kuskura ka sa kanka cikin wannan fitinar. Aka zo aka zauna, ya ce in dacewa da cancanta ne ba kamana, Amma Annabi ya mutu ya bar al'umman curoje ɗaya. Ni dan ina neman suna da girma da kuɗi, in yunƙura in fasa kan al'umman Annabi, ranar lahira in ce ma Allah mene? Kaga ya kalli lahiran shi ko da yadda zai tsira, bai kalli hayaniyan da kila duka gama hargowan in Allah maɗaukin sarki bai rubuta ma karɓuwa ba, sai dai ka yi me? Ka tada ƙura kawai. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To sai mala ya ce wa tafattahu zihnihi, wannan ya buɗe zuciyan shi alfahas, aka waye gari duk abin da aka jefa to yadda ka san katuwar kwatanniya ne kawai sai ya ɗauka, saboda an riga an buɗe ilimin, an buɗe kwakwalwan, hankalin ya samu gogewa don yana cikin manya. Shi yasa su magabata na ƙwarai yadda suke ɗauko 'ya'yan suke sarƙe hannunsu sai su taho da su majalisin ilimi. Duk sanda muka yi irin wannan maganan, kun sa abin takeicin da ke tasowa, sai mutane sai su je sai su kawo su 'yan ƙananan yara abun wasa. Manyan da ya kamata a zo da su masu hankali irin waɗannan, to duk ba za a zo da su ba. Waɗannan an rabu da su, suna ojiyo-jiyo, suna shiririta, suna shegantakuwa cikin gari. Waɗannan su an yafe masu abin da suka ga dama. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce zakiratun abkariya, bari ku ji wani irin hadda, wani irin ilimi, wani iyawa da gogewa da babu irin shi. Mala yake cewa urifat usratu ibn Taymiyya bi quwwati zakira. Dama familin su Ibn Taymiyya sun yi fice, an san su da kaifin hadda da iya kiyaye abubuwa kai tsaye. Kun gano wannan? Mun dai ji kakan shi ko? Mun ji baban shi ko? Mun ji ita kanta Taimiyyar ai haka. To yanzu ga Ibn Taimiyya. Mala ya ce wa kasratul hifzi, da kuma yawan hadda, wa sur'atihi, da saurin haddace abubuwa. Kuma za ku zo za ku ji me kai Ibn Taimiyya ya samu wannan ɗaukaka da wannan hadda da wannan baiwa. Shi yasa duk wanda bai bi hanyar da ya kamata ya bi ya samu abu ba ko, wallahi zai tabbalayi ba zai samu ba. Kaman kasuwa ne, sai ka taso ubanka ya ta zuwa kasuwa, ya ta zuwa kasuwa, ka taso kai ka je kasuwa ka biya mai kujeran haji, bai samu ya je ba. Allah bai buɗe mai hanyar ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ko kuma za a ga Allah madaukakin sarki ya sa dattijo shi ya je ya nema, yana da sana'an ya tattara, su kuma 'yan baya su zo gaba ɗaya su kasa tarawa. Allah madaukakin sarki duk yana irin wannan aikin ai. Kun gano wannan da kyau ko? To za ka ga shi Ibn Taimiyya ya bi silikin gidan nasu. Malai ce faƙar kana abuhu wa jadduhu qawiyyi zakira, baban shi da kakan shi Allah madaukin sarki ya yi masa kaifin hadda. Walakin na Taqiyuddin Ibn Taymiyya, amma shi Ibn Taymiyya sabaka usratihi kulluha, ya yi gaba ya tsere ma familin shi kaf fi hazihi ni'ima, a bisa wannan ni'ima na hadda da Allah maɗaukin sarki ya mai. Kun gano wannan da kyau ku? Hadda za ka ji ta ta gaske fa, ɗan ƙaramin yaro za ka ji. Akwai abubuwan da ko yaro yana ƙarami ba a son ya ji. Wallahi in ya ji wannan ko har abada shi da hadda. Ina gaya muku, kaga ƙarya, kar ka yadda kana karantar da yara ka riƙa zauna da su kana masa ƙarya. Kun gano wannan? Kar ka yadda kana karantar da yara ka zauna kana koya masa zagi. Kar ka yadda yaro yana ƙarami suna gaba isu isu baka hana su ba, balantana kai ke karantar da su wannan. Na rantse da Allah, duk yaron da ya haɗa waɗannan abubuwan ko shi da hadda sai dai ji ana yin ta. Da zuciyan ya cike ta da ƙazanta da abubuwa iri-iri, za ta cushe ba inda za ta. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Faƙad adhashal ulama wa asatizatihi bi dhakiratihi alqawiyya an-nadira. Hakika manya-manyan malamai gogaggo farfesoshi irin nada su ne asatiza. Kun gano wannan da kyau ko? Sun gigice Da irin wannan hadda na Ibn Taimiyya wanda ba kasafai ake jin irinta ba. Wa sur'ati hifdhihi, da irin yadda yake saurin haddace ilimi. Washtahara bi zalika fi Dimashqa, haka ya shahara da wannan hadda a garin Dimashq. Ya tahaddathu an zalika sahibul uqud durriya. Mala ya ce babban malami marubucin littafin uqud durriya ya yi wannan bayani. Mala ya ce huwa tilmidh Sheikh islam, shi mai littafin ɗalibin Ibn Taimiyya ne, Alhafiz Ibn Abdulhadi al-Maqdisi, babban malami Ibn Abdulhadi al-Maqdisi. Wa kitabuhu Uqud Durriya fi manaqib Sheikh al-Islam Ibn Taymiyya, da ya rubuta littafin saboda tarihin Ibn Taymiyya, kada tubi bi inayati Sheikh Muhammad Hamid al-Fiqi. An rubuta littafi, an buga littafin a ƙarƙashin kulawa na shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a a ƙasar Masar na wancan lokaci, babban malami a Sheikh Muhammad Hamid al-Fiqi. Mun gano wannan da kyau ko? Su malama haka suke, za su taso ɗalibansu ne za su rubuta littafan tarihi suna faɗin alheri a kansu. Kun gano? To ɗaliban Allah kenan. Mala ya ce ya ƙulu, ga abin da babban malami Ibn Abdulhadi al-Maqdisi yake faɗi: Ittafaqa anna ba'd al-mashayikh, duk malamai sun haɗa kan cewa an samu wani babban malami a mashayikh ulama bi Halab, shine shugaban malamai ko kuma malamin malamai ko sarkin malamai ko shugaban majalisar malamai a garin Halab. Kadima ila Dimashq, ya iso garin Dimashq. Wa qala, ya ce sami'tu fil bilad, na ji labari a wannan gari, bi sabiyin ya qala lahu Ahmad bin Taimiyya, cewa a wannan gari akwai wani matashi ana ce mashi Ahmadu dan Taimiyya. Wa annahu sari'ul hifzi, kuma matashi ne, yaro ne da Allah maɗaukakin sarki yi mai saurin hadda. Wa qad ji'tu qasidan li alli arahu, ya ce ba abin da ya taho da ni garin nan sai dai kawai in gan shi. Babban malami fa kawai ya zo don ya ga wannan fitaccen ɗalibi. Faƙala lahu khayyat, sai wani tela ya ce hadhihi tariqu kuttabihi, kaga nan kullum nan yake wucewa ya tafi islamiyya. Wa huwa ila al'ana ma ja'a, amma har yanzu ban ga wucewan shi ba. Faka ud inda na sa'a, ya je ɗan zauna ɗan lokaci kaɗan tare da mu, yana nan zai zo. Fajalasa Shekul Jalil, wannan malami mai daraja sai ya zauna kalilan, bai jima da zama ba. Famarra sabiyan, sai wasu yara biyu suka zo suka wuce. Famarra sabiyan, wasu yara suka zo suna ɗan wucewa. Faƙalar khayyat, sai wannan tela ya ce lishekh halabi: hadha sabiy alladhi ma'ahu lawhul kabir. Yara biyu ne suka wuce, ɗaya da ƙaramin allo, ɗaya da babban allo. Sai ce wancan mai babban allon to shine huwa Ahmad bin Taimiyya. Fanadahu sheikh, sai wannan dattijo ya kira shi. Faja ilaihi, sai ya zo. Kaji yara masu da'a kenan. Fatanawala shekul lauha, sai shi malamin sai ya karɓi allon. Fanazara fihi, ya duba allon. Sun maƙala, sai ce ya walat, ya kai wannan yaro, imsa haza, goge wannan rubutun, hatta umliya alaika shay'an taktubuhu, ne zan maka shifta na abin da za ka rubuta. Fafa'ala, nan take Ibn Taimiyya ya goge allon. Fa'amla alaihi min mutunil ahadis, sai gaya mai wasu matunna na hadisi, 11 aw 13 hadithan, ko gaya mai 13 hadithan, hadisai 13 ko 11. Faƙala, Ibn Taimiyya ya rubuta allon, sai ce ikra haza, karanta. Falam yazid ala an ta'ammala marra ba'da kitabatihi iyahu. So ɗaya Ibn Taimiyya kawai ya kalli abin haka, bai gama rubuta sai ɗan duba haka kawai.
Da gama karanta kawai ɗan duba sha kawai yayi hadisai 11. Mun gano wannan da kyau ko? Sun marafahu ilaihi, sai miƙa malamin allon. Wa ƙala, ya ce isma'ahu, saurara, duba kai. Faƙara alaihi, sai karanta mai ardan ka ahsana ma anta sami'in. Ya karanta mai hadisan guda 11 ko 13 da ka da karatun da baka taba jin irin shi ba. Fes ya karanta shi yanzu yanzu nan. Mun gano wannan da kyau ko? Faƙala, ya ce ya walade imsa haza. Sai malami ya ce goge wannan. Fafa'ala, Ibn Taimiyya ya goge. Fa'amla alaihi iddata asanid, sai mai abin nan shifta na hadisai. Intakhabaha, bunga isnadai, intakhabaha, wanda ya zazzabo su. Sun maƙala, sannan ya ce ikra haza, karanta wannan. Fa nazara fihi kama fa'ala awwala marra, ya duba kamar yadda ya naɗa zu. Kun gano wannan da kyau? Faƙama Sheikh wa huwa yaqul. To shine sai karanta ma Sheikh wannan isnadan fes kamar yadda ya na hadisan can ɗazu. Sai malamin ya miƙe ce in asha haza sabi, in wannan yaron ya rayu, la yakunan lahu sha'anun azimun, wallahi akwai sha'ani babba da zai faru. Fa inna haza lam yara mithluhu, wannan ɗan ba taɓa ganin irin shi ba. Jama'a, an ga wannan sha'anin ko ba gani ba? Sha'ani ya faru ko bai faru ba? Yana daga cikin sha'anin wannan abin da muke yi ai. Ibn Taymiyya sama da shekara 600 da mutuwan shi, gashi ana karanta karatun kai ka ce me yanzu aka yi shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Akwai ɗaya daga cikin 'yan kasuwan unguwan nan fa, ina gaya muku wannan ne saboda kowa ya tashi abin da ya kamata ya yi. Sanda ake waɗannan abubuwan mutane ba sani ba. Wallahi ni bai wuce shekara 2 da ya gaya man ba fa. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai, ba ma ahalus sunna ba ne, ɗan ɗariƙa ne, ɗalibin ilimi ne da yake zuwa karatun fiƙo da sauransu. To yana haɗa sana'a da sai da littattafai. Duk in ya zo shago na, lokacin ina tsaron shago, ina sai littattafai, kuma sai ga duk yamma na kwashi littattafai na tafi makaranta, da safe na je da magariba. Sai yake gaya ma wannan ɗan garin su ne, ce kaga wannan, to nan gaba akwai matsala da zai faru. Ya ce wata irin matsala ce? Na dai gaya maka, yana zuwa makaranta, yana sayan littafi, to akwai matsala. Ana nan bayan shekaru mun zo mun fara karantarwa, al'umma sun karɓa, mahasada a duk gari sun taso. Kun gano wannan da kyau ko? Shine sai yake tuna mai, ka tuna magan da na gaya maka? Ya ce bayan da za mutum ya taso yana irin wannan harkan nan gaba bai zama abin da nake gaya maka ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma shirya ta Allah ne, da ya ga wannan abin da ya faɗi shekaru da dama da suka gabata, da anan ya kamata ya riƙa zama yana koya, har yanzu yana nan yadda yake. Kuma shi wanda aka gaya ma wannan sha'anin ba zai iya zuwa nan ba. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda mai yiwa kila iyayen gidan shi in sun gani za su yi faɗa. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu daga bala'i. Wannan bayani mala ya ce ya ɗauko shi a cikin littafin Ibnu Taimiyya. Sunan littafin kenan, Ibnu Taimiyya li Muhammad Abi Zuhra, a shafi na 21. Mala ya ce wa bin nisbati ila hikayati sur'atul hifdhi wa quwwati zakira, dangane da irin labarai da ake bayarwa dangane da hadda da gaugawan hadda da kuma kaifin kwanya da Allah maɗaukin sarki ma Ibn Taimiyya, allati tadammanaha kutubut tarikh, wanda littattafan tarihi suka ƙunsa, almawthuqun biha, wanda an aminta da waɗannan littattafai dangane da Ibn Taimiyya, suna da yawa. Wa ma nushahiduhu wa najribuhu fi dharwati wa imma al'adab min amsalil adimatin nazar lidhakiratin nadir. Mala ce wa ma nushahiduhu, irin haddan da muka taba gani a duniya ba mu taba ganin irin ta ba. Wa najribuhu, da wanda muka jarraba, fi dhirwa, wanda yake ƙololuwa, fi ruwati, sorry, mala ya ci irin hadda a wajen masu ruwaya, wa immatul adab, Da malaman adabi. Ka san malaman adabin Larabci wane kai su hadda fa? Bai ka za ka kawai suna keto baituttuka. Min amsilatil adimatun nazar an-nadhir, malici da misalan irin wannan wanda ba kasafai ake ganin irin su lizzakiratin nadir. Irin wannan haddan ba kasafai ake ganin irin ta ba. Ka san ba wanda yake malamin hadisi hadda da ababe irin wannan gaba ɗaya ba a samu ba kasafai ba. Malice falaisar qissatu zakira Ibn Taymiyya hazil mustahila wala ghariba. Wannan hadda da Allah ya ma Ibn Taymiyya baiwa ba wai abu ne wanda ba zai yiwu ba, ko ba wai abu ne wanda aka ba da da molanka da shiririta ba. Wa inna ma yusaddiqu ma zahara minhu nafsuhu fi hayati al-atiya min waqa'i al-hifzi wan naqli annahu rizqa zakira. Mala yake cewa wa inna ma yusaddiqu ma zahara minhu nafsuhu fi hayati, irin abin da ya faru a sanda Ibn Taymiyya ya zama malami ko shi ke gazgata abin da aka ambata min waqa'il hifzi, na abubuwan da suka faru na haddan shi, wan naqal, wa annahu ruzika zakiratul abkariya. Allah ya mai Ibn Taymiyya ha baiwa na haddan da babu irinta, ya ta'azzaru naziruha, wanda ba kasafai ake ganin irinta ba. Da a zamanin rayuwar Ibn Taymiyya an ta sha kama shi ana ɗaure shi a gidan yari, amma a gidan yarin ba littafi ba komai yake kantar da 'yan gidan yarin, a bango yake rubuta masa da gawayi saboda abin da ya haddace. Amma tsakanin da Allah ko ɗalibai yanzu hand out za a baka shafi nawa, kai wata 3 ka kasa haddace ta. Ka koma ka binciken ga me yasa ka sa kanka a cikin fitina, ka sa kanka a cikin rigima, ka sa kanka a cikin hayaniyan addini, ka sa kanka a cikin kaza. Ka gaya man yanda za ka yi addini daidai kuwa, ko ka samu abin da kake nema na rayuwar duniya ya tabbata a kanka. Komi ku cire ku tunkari Allah, ka ga irin yadda Allah maɗaukin sarki zai maka. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Don Allah jama'a, kuna iya haddace handout kwana ɗaya? Eh, kaga iya? Me yasa ba ka iya ba? Ka sa kanka cikin rigima ne. Kuma ka ba addinin Musulunci dama a cikin al'amuranka, ka ga irin yadda Allah maɗaukin sarki zai ɗaukaka ka. Mun gano wannan da kyau ko? Ma jama'a da dama ba sa ma kansu wannan ba, dan sa kansa cikin fitina, cikin rigima. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Malai ce ad-dirasatu wat takharruj. Duk wanda kaga ya zama malami ya koya ne. Malam zai wani bayani dangane da koyan ilimin Ibn Taimiyya da kuma yadda har ya rikide zama malami, sanda ya zama malamin da gaske. Yanzu duk ɗalibai ga sunan suna zuwa makaranta kullum suna kaza, kullum suna kaza. To don Allah, ya darasansu yake, ya karatunsu yake, har zuwa lokacin da za a ce sun zama malamai sun fara karantarwa? Daga ran da kai mai ilimi tsambare sanda kake karatun shi ko ran da ka zama malami sai ya nuna ka fa. Allah sai ilimin nan ya nuna ka. Allah shi kiyaye. Malai ce ba da Ibn Taimiyya dirasatul ulumi bihtimamin wa inayatin bil ghain. Ibn Taimiyya lokacin da yake koyon ilimi ya ba ilimin dama da kulawa 100%, kuma da gaske shiga cikin harkan ba da wasa ba. Ya tahaddasu anhu ma'asiruhu, wanda suka yi zamani da Ibn Taimiyya su suka faɗa da kansu. Mun gano wannan da kyau ko? Su suka faɗa da kansu. Kun tuna sanda a nan fa ɗalibi ne a nan ya zauna, ya ce malami ne ya zo ya zaunar da shi, ya ce ai ka riƙa zuwa majalisin su mai shago, saboda mai shago ya goge wajen karatu, ya waye ya waye ya waye. Lokacin malamin ya ji daɗi. Akwai lokacin da nake gayyato malamai lecture nan, na gayyato shi ya zo ya yi a nan, ya ga an tara ɗalibai ko ina an cika, shi kada yake saurare. Ya ji daɗin wannan abin da neman shi, sai ya riƙa farfaɗa wa mutane da ku muka raka shi, yake cewa dan Allah ya riƙa gayyato shi, yana dan zuwa yana dan yin bayani, shi ma ana jin shi. Na ce za a gayyato ka. Sanda ya zo aka ba shi ma ba wai a gayyato shi ba, zo ga majalisi ma an baka yi magani. Ya buga ya buga ya watsa ma wanda aka tara su.
To kuma sai koma sai ce duk duniya ba matsiyaci da bai iya karatu ba irin mai shago. Yanzu wannan a duniya addini za a yarda da shi? Waɗannan ba su ne irin wanda ba Yahudan nan na zamanin Annabi da ya zo ya musulunta ba, Abdullahi ɗan Salam, ya ce Annabi, Yahudawa mutane ne makaryata, amma jefa na ɗaka ka kira su ka tambaye su game da ni, domin yanzu in suka zo suka yi bayani na, wala ba ya da ni za ka yi ba. Annabi ya saka shi a ɗaka, ya kira Yahuda, ya ce, me za ku ce game da ɗan Salami? Suka ce ai shugabanmu ne, ɗan shugabanmu ne, babba ne, ɗan manya, mai mutunci, mai daraja, mai kaza. To me za ku ce in ya musulunta? Suka ce Allah ya sauwaƙa ya musulunta. Sai bidiyo ya ce ya musulunta. Sai suka ce sharruna wa bunu sharrina. Ɗazu fa baki ɗaya fa ya faɗi wancan, yanzu yanzu na har ya manta kuma jabin da ya koma yana faɗi. Ba san ahalus sunna da wannan ba. Kun gano wannan da kyau? Kuma mutane so suke wai ai shiru. Ba za a yi shiru ba sai an bayyana wa mutane mugun nufinsu don jama'a su gane su. Don ba mamaki waɗanda suke nesa wasu garuruwa, student ne, za su ji labarin ƙarya. A to kusansu kafin ku tafi garuruwanku sai ku je da labarin, ko da ɗirsassin abin ya zo muku, to kusan cewa kun san da abin. Wallahi sai an ma mutane bayani dalla dalla, don ina dab da fara kiran sunaye kuwa, don wannan ha'incin da ake ma addini ya yi yawa. Na kasa gane wannan muguwar ɗabi'a. Yanzu kakan Ibn Taimiyya wa ya zaga ya zama ɗaukakakke? Mahaifin shi, shi Ibn Taimiyan fa. Haka ne jama'a? Na kasa gane wannan abubuwa. Kuma ina gaya muku wannan dole ne ku tsaya ku kiyaye. Ba za mu yi shiru mu bar al'umma ɓata masu aƙida, a ɓata masu addini, a ɓata masu lokaci don wasu na neman kuɗi ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mala ce wa ma'arrihuna wa ma'arrihuhu, da waɗanda suka zauna ba da tarihin Ibn Taimiyya, annahu ragima sigiri sunnihi, duk da ƙananan shekarun shi, lam yakun yattajihu ilal mala'ib, bai zuwa wasanni, wal malahi, da abubuwan wauta, kama ya fa'al atfal, kama yadda yara suke aikatawa. Falam yakun yadayyu fiha waqtuhu, bai bata lokacin shi a banza. Ɗalibanmu ne fa nan ina karatu da asuba fa, ɗalibanmu za su wanke kafa za su tafi barewa ƙwallo. Ana wani abin ko ba yi? Na kira su, na zaunar da su, nuna masu bari karatun da ba su iya ba fa, ƙwallo za su. Na ce su bari, wannan shine asalinsu. Suka ƙi har a koma banda zagi da ɓatanci ba abin da suke. Tun daga lokacin na san za a samu matsala. Waɗanda suka fi kowa zaƙewa da zagin yau ba ta nuna su ba. An yi wani abin ko ba yi ba? Ɗaliban ilimi wasu koma wai ƙwallo za su je yi, wai suna training. Kaji wani sabon iskanci? Kun gano wannan? Ana karatun hadisi, su sun je ƙwallo. Kuma da zan nuna muku nan wajen, akalla zan iya nuna 10 a cikin masallacin nan yanzu. Mun gano wannan da kyau ko? Waɗanda zan iya nuna yanzu, waɗanda sanda na faɗa ne suka ji, suka tuba, suka bari. Kun gano wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya kiyaye mana su. Su kuma waɗanda suka ƙi ji, su kuma sai Allah ya fanɗarar da su. Tun a wancan lokacin na ce ku je ku a gani. Kuma suna gani ko ba sa gani? Za ma su ci gaba da gani. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To shine sai mala yake cewa walakin kana ala zalika mutli'an ala umuril hayati, yana lalle al'amuran rayuwar mutane. Na yanzu waɗannan abubuwan ina fayyace muku yadda fa rayuwar mutane suke. Ba komi ne mutum yake zuwa ya zagi kawai ce in ka zo ka zauna a majalisi kai ta karatu ba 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 kaza. Ko wani wanda ya kira ni haka, wai ainihin abin da ke damuna da kai, in ka zo karatu wani lokaci kana tsaya kana bayanai akan abin da ya fita da karatun shi. Kai malami ne? Kai malami ne? Wa ya kamata in ka zo ka karatu ka ce da rasa ya karatu Ibnu Shida Taimiyya dan Taimiyya, al'uluma, ilmomi al-ma'rufa, sanannu, fi asari, a zamanin shi, wa'uni ya ba da kula bil Arabiya, da Larabci, inayatan kabira. Na ce a'a, wannan karatu ba tsagewa. Wai shi ne zai koya man karatu.
Wanda ni na san bai yi ba, kuma shi zai gaya ma wai ga yadda zan yi. Wai ni a tsaban shekaru zube a ƙasa na girme shi ba, a tsaban wayewa da kan gado na rayuwa na fi shi, komi na fi shi, ba abin da ban fi shi ba. Kun gano wannan? Wai ni zai gama yadda zan yi. Ga tun daga lokacin sai ya tsara duk wani abu in ya taso to sai ya kunna wutan bala'i in dai da ni a ciki, ko mun gaskiyan abu. Shi ma zan zo zan muku tarihin shi da kyau ku gane shi, don bai kamata jama'a ba san ɓannan da yake ma addini ba, kuma bai kamata jama'a ba su san ɓannan da yake ma mujtama ɗinsu ba, da irin musiban da ya kafa musu. Dole ne sai an yi tarihin shi 100%. Akwai lokacin da ya fi ni ofis, ya ce ya zo man da wasu shawarwari. Da ya gama bani shawarorin gaba ɗaya, sai na gano aƙalla shawara uku ne, amma na fahimci kurakure wajen 30 da wani abu a cikin maganganun shi, ba ma shawarwarin ba. Sun ce, to na gode da waɗannan shawarwari, amma su ce a kawai ka ɗauka ka aiki da su. Dama an gaya man kai ba ka ɗaukan shawara. Na tsaya na kallo na ci ikon Allah, John, ka zo ka samu wayayyen mutum iri na. Kun gano na ka ce ni za ka yi wannan ce an kyaji shawarar naka. Who are you? Nonsense. Zai magana ce get out from my kore shi a office ina kawai ce sa kare kawai sha sha sha. Kawai kana magana bakinka na warin jahilci. Gano na kasa gano wannan shirman. Ka zo da shawara sai ka ce to bari a tattauna koko a waya ko a ɗauka ci gaba da aiki. Sai ka ce yeman wahayi. Ka san wahayi ne baka da ta cewa a ciki. Dole kawai aka ci gaba da aiki da shi. Kun gano wannan? Duk ba su ne ke haifar mana da fitina ba, kuma jama'a sai sun san su, wajibi ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai malai yake cewa Ibn Taymiyya ya san umurul hayati wal mujtama, da yanayin zamantakewan jama'a fi zalikal waqt, wa khabiran bi ahwalil Madina, kuma gogagge ne, ya san yanayin garin da yake zaune, wa adatin nas, da kuma al'adun mutane, wa akhlaqihim, da ɗabi'unsu. Kun gani nan ba alfahari ba, Mala Albani ya nuna man ya Najeriya take, ya 'yan Najeriya suke, ya yanayinsu yake. Ba ƙauye ne ke ɗaukan tsukin inda yake shine Najeriya. Mun gano wannan? In ka tashi magana, kai maganan da duk wanda yake nan zai ji maganan ta yi daidai da shi. Yanzu waɗannan maganganun da nake ko na sai da nake aje su yanda wanda yake Birnin Gwari zai ji irin matsalansu ne, haka wanda yake waje kaza zai ji irin matsalansu ne. Yanzu ranar da muke katu ba ɗan Bauchi ya ce irin matsalansu ne ba. Kowa irin yanzu da zan tsaya ce kowa ya faɗi matsalan garinsu, zai ga duk maganganun da na faɗa tun daga farkon katun zuwa yanzu su ne dai. Mun gano wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. Dole ka san yanayin mutane a gari fa, al'adun mutane, ɗabi'un mutane. Cin da ba kai ka yi su ba, to ko aiki ya ganka fa, sai ka san yadda za ka tafi da su. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah sai ka san yadda za ka yi da su. Wa yabdu min ta'alifatihi, kuma zai bayyana maka ƙarara a cikin rubuce-rubucen Ibn Taymiyya annahu kana wasi'an nazar, tun ne mai zurfin nazari. Kafin kai magana ko wallahi kai nazarinta, ka san me za ta je ta komo, me ma'ananta, me kaza, me kaza, me kaza. Amma kawai mutum yana zama kawai sai kwaso magana kawai sai ya raba. Wannan sunan shi dangwali yaɓa kenan. Kun gano wannan da kyau ko? Ka sa akwai malami dangwali yaɓa, duk abin da ya zo bakin shi kawai zai faɗa ne kawai. To wannan bai da wasi'an nazar, dogon nazari, a miƙa dirasa lil hayati, bai da zurfafa darasi dangane da rayuwa wal mujtama, da yadda society mutane yake. Kun gano wannan? Na sha gaya mutane, kun ga siyasan bana da aka yi, talakawa a din Najeriya sun yi taking side. Ko kai musu magana ko kar Allah ya sa kai musu magana, sun zaɓi inda suka zaɓa. Yanzu abin da aka yi na zaɓen Buhari, malamai ne suka yi matalakawa zai zaɓi Buhari? Eh, Ko su yi ko kar Allah ya sa su, za su zaɓen su ko ba za su yi ba? Malamai ne suka sa ku ku tsara, ku tsare, ku kasa, ku raka, ku jira? Malamai ne suka kawo katin rida? To wannan shiriri tun na kasa gano wani usadai zai ga suna hura hanci. Mu ne duk abin da aka yi a su Lagos duk ne kuka yi. Ƙauyawan banza, ƙauyawan wofi. Ba ku da amikun nazar. Talaka ya riga ya yi taking side. Ina gaya muku, da za a tara wa'azozin malaman ƙasan nan kaf ko tasirin waƙar Rara ta fi su ma. Inda a zaɓen bana ne duka ta fi su. To da zai wahala ka ji mutane suna yawo a keke napep da wa'azukan malaman bana da suke wa'azi a zaɓi Buhari. Waƙan wa suke yawo da shi? Iskancin banza, iskancin wufi. Yanzu har gidan waya za su aiko maka cewa in kana son wannan waƙan danna ɗaya, in kana son kaza, sai ka ji waƙan wa? Rara ne fa. Duk wani abu da ka sani an ɗauko za a yi, sai da ya waƙa kan wannan. An ƙara sati 6 sai da ya waƙa, sai da ya waƙan faɗan ƙarshe, sai da ya waƙan ba abin da bai yi ba. Har na rantsarwa ma tuku Allah kaɗai sa abin da zai yi. Kuma na rantse maku da Allah, kaga wannan hayanin da malamai suka ce suka yi, Rara ya fi su mutunci a idan Buhari. Kun ji ɗaya? Na biyu, kaga wancan da ya tattaki daga Lagos ya zo Abuja, ya fi mutunci duka a idan Buhari akan waɗannan mashirmantan. Sai ƙarere suke ta yi a gari, sai abubuwa suke ta yi. Shi kuma janar ɗin nan ya san wanda suke mai aiki, kuma shi janar ɗan cin hanci da rashawa ne. Mutane sun hura hanci suna jiran waya ɗibi kuɗi a basu, janar ɗin zai basu? Hala za ka sani mutumin da ya ce zai bi in mai ba da hannu ya tsaye da shi zai tsaya, to kai ka sa akwai matsalan da zai biyo baya. Akwai matsaloli manya-manya. Kaza bai yadda ba, kaza bai yadda ba. Kai ma kana zuwa gama mai bayani, kai ma bai yadda da kai ba. Jiya fa janar wane ne, Jonathan ya je coci zai ban kwana, yake cewa da shi da ministocin shi da masu ba su shawara sun shiga uku. Eh, abokai sun watse wallahi. Ku saurari an ce ka ce. Yanzu ƙoƙarin da an ce ka ce sun yi bai fi duk hayaniyar da malamai suka yi ba, ko bai fi ba? Tsakaninku da Allah. Yanzu ɗan Najeriya, abin da ɗan Najeriya ya riƙa yi an ce ka ce, ya yi abin arziki ko bai yi ba? Kuma sun tsorata. Na tuna lokacin da aka ce mataimakin shugaban ƙasa ya ce zai samar da ƙuri'a miliyan 2, ɗan Najeriya ce, a kai ka kai ƙaramin mai gida, in ji dai baka rantse ba. Kaga magana cikin hikima, amikun nazar. Kun gano wannan da kyau ko? Hawa mala. Falam yakun ya ishi fi uzla anil jamahir. Kuma shi bai ware kanshi daga jama'a ba fa. Wallahi duk wanda yake son ya samu ilimin zaman rayuwa ya goge da jama'a sai ya zauna da su. Amma ka ware da jama'a, na rantse da Allah sai dai kai ta kunci, kai ta nunkufurci, kamar a take birkin mashin ne a ta matsa mai totar, kuma ba sa giya ba, ba inda zai je kafiri. Kun gano wannan da kyau ko? Qabidan fi rukunin ilmi fahas. Baya koma wani neman ilimi ne kadai, shi bai shiga jama'a sai ilimi kadai ba, yana shiga. Ku kalli Malam Albani dai, irin yadda Malam Albani yana shiga kowa, yana hudda da kowa. Yau kaji ya ce ya je gidan wa Sharu Sali, ya je gidan wa, duk ya faɗi waɗannan abubuwan fa. Amma yanzu wai kana salafiya wa na salafiya, wai in ya ganga sai ya kau da kai. To sai ka kauda ma matsiyaci kai ba sai me to? Kun gano wannan da kyau ko? Na gasu gano wannan abubuwan. Mala ya faɗi wannan maganar ko bai faɗi ba? Ko zai ga mutum ya ce mana ni Albani ya ce man, sai in kalle shi kawai ta mamaki. Inda zan gaya mai abin da mala ya faɗi a kan shi ko, na rantse da Allah ba zai iya fita ƙofar gidansu ba, amma zan fara faɗi yanzu. Kuma in na faɗi sai na rantse da Ƙur'ani tukuna. Kaga dai yana lahira ko? Kuma zan je in same shi ko? To zan faɗa. Har ran da zai mutu sai da ya man magana kan wasu. Kuma zan faɗa, cin da harkar ta koma iskanci ne ake yi.
Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'a, za mu saurara nan sakamakon ƙurewar lokaci. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.